Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Rundunar Sojin Najeriya ta ba da sanarwa tare da hotunan shahararrun 'yan ta'addan da suka addabi Najeriya, cewa duk wanda ya gano ɗaya daga cikinsu ko ya ba da bayani a kansu, to akwai wani dunƙuli da za a yi mai. Amma kafin ganin hotunan tare da sunayensu da ma jin ko nawa za a ba mutum, sai ku danna mana subscribe haɗi da ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Fuskokin 'yan ta'adda tare da sunaye da bayanansu da sojojin Najeriya ke nema ruwa a jallo. Rundunar Tsaron Najeriya ta fitar da sunayen mutane 19 wanda ta ce 'yan ta'adda ne a ƙasar kuma tana neman su ruwa a jallo. A sanarwar da ta fitar ranar Litinin, rundunar ta ce mutanen sun daɗe suna tafka ɓarna a arewa maso gabas da arewa maso yamma da kuma arewa maso tsakiyar ƙasar ta Najeriya. Ta kuma ce duk wanda ya bayar da bayanin da ya taimaka wajen kama kowanne daga cikin mutanen za a ba shi tukuicin naira miliyan 5. Sunayen mutanen, kamar yadda daraktan yaɗa labarai na Cibiyar Tsaron Najeriya, Manjo Janar Jummai Akpo ya fitar, su ne. Na farko akwai Sani Dangote. Sani Dangote da ke ƙaramar hukumar Zurmi a jihar ta Zamfara da ke Najeriya. Sannan akwai Bello Turji wanda shi ma ke a jihar ta Zamfara da ke Najeriya. Sannan kuma akwai Alhaji Ado Aleru wanda ke a ƙaramar hukumar Tsafe a dai jihar ta Zamfara. Akwai kuma Muniru da ke 'Yan Tumaki a ƙaramar hukumar Ɗan Musa a jihar ta Katsina. Hakanan kuma akwai Leko a Mazoji, ƙaramar hukumar Matazun da ke jihar Katsinan Najeriya. Sannan akwai Dogo na Hali, 'yar tsamiyar Jino da ke ƙaramar hukumar Kankara, jihar Katsina a Najeriya. Akwai kuma Isiya Kwashen Garwa, kamfanin daddawa a ƙaramar hukumar Faskari da ke jihar Katsinan Najeriya. Akwai kuma Gwaska Ɗan Ƙarami, Shamushele, jihar Zamfara, ƙaramar hukumar Zurmi a Najeriya. Da akwai kuma Halilu Sububu, Sububu da ke ƙaramar hukumar Maradun, jihar Zamfara. Akwai kuma na Sanda Kwashiɓawa a ƙaramar hukumar Zurmin jihar Zamfara da ke a Najeriya. Ali Kacalla wato Ali Kawaji ko 'yan bana ɗan Sadau, ƙaramar hukumar Maru, jihar Zamfara, Najeriya. Akwai kuma Baleri, ƙaramar hukumar Shinkafi, jihar Zamfara a dai Najeriya. Akwai kuma na Gona Angon Galadima, ƙaramar hukumar Isa da ke jihar Sokoton Najeriya. Har da Abu Radde Baranda a ƙaramar hukumar Batsari da ke jihar Katsinan Najeriya. Akwai Ɗanda Baranda shi ma a ƙaramar hukumar ta Batsari, jihar Katsinan Najeriya. Akwai kuma Mamudu Tainange a Baranda da ke jihar Katsina a ƙaramar hukumar ta Batsari. Sannan kuma akwai Sani Gurgu Baranda, ƙaramar hukumar Batsari da ke jihar Katsinan Najeriya. Akwai kuma Umaru Ɗan Najeriya da ke Rafi, ƙaramar hukumar Gusau da ke a jihar ta Zamfaran Najeriya. Sai kuma na ƙarshen su shine Nagala a ƙaramar hukumar Maru da ke jihar ta Zamfara, Najeriya. To kamar yadda aka ji cewa duk wanda Allah ya ba sa'a ya ba da bayanin da ya taimaka wajen kama wani daga cikinsu, to shi fa kakarsa ta yanke sa'a, daga wannan rana ya zamo alhaji, saboda za a biya shi kuɗi har naira miliyan 5. Domin ƙarin bayani sai ku neme su a wannan namba 09135904467. Mu dai sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ba da sa'a, amin. To duka duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar like. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da Annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.